To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan an tashi lafiya, ga labaran. A karo na biyu cikin makonni 9, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya tsallake rijiya da baya a wani yunƙuri na kashe shi. Na baya-bayan nan ya auku ne da yammacin jiya Lahadi a filin wasan ƙwallon golf ɗinsa da ke West Palm Beach, jihar Florida, a cewar hukumomi. Jami'ai sun ce Trump dai bai ji rauni ba, hasali ma jami'an tsaron da ke kare shi sun bankaɗo tare da riga maharin buɗe wuta. Kafafen yaɗa labarai da dama, ciki har da Associated Press da New York Times da kuma Fox News, sun ruwaito wasu jami'an tsaron da aka saka yi sunayensu na cewa mutumin da ake zargi shine Ryan Wesley Routh, mai shekaru 58 daga Hawaii. Jami'an sun yi bayani bisa sharaɗin saka yi sunayensu saboda ba su da hurumin yin bayani kan al'amarin wanda har yanzu ake bincike a kai. Saɓanin yunkurin da ya gabata, na yanzu bai faru yayin da talabijin ke yadawa kai tsaye ba, kamar harbin nan na ranar 13 ga watan Yuli mai ban mamaki inda Trump ya auna arziki. A wancan yunkurin, Trump ya ji rauni a kunne, kuma wani wanda ke bayan Trump a wurin taron ya halaka. 'Yan kwanaki bayan nan ne Trump ya amince ya zama ɗan takarar shugaban Amurka ƙarƙashin jam'iyyar Republican. An dai damƙe wanda ake zargi, Ryan Routh. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian zai halarci babban taron ƙungiyar ƙasashen BRICS masu ja da ƙasashen yamma a Rasha, a cewar kafan labaran gwamnati wadda ta ruwaito jakadan Iran a Rasha na faɗi jiya Lahadi, a daidai lokacin da ƙasar shi ke zaman ɗarɗar da ƙasashen yamma saboda haɗin gwiwar soji da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ranar Talata, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Rasha ta samo makamai masu linzami daga Iran, kuma da yiwuwar ta yi amfani da su a Ukraine cikin 'yan makonni masu zuwa. Haɗin gwiwa tsakanin Rasha da Iran na yin barazana ga faɗaɗɗen tsaron Turai, a cewarsa.
To, kafin Ibrahim ya karanto mana sauran labaran, za mu kawo muku rahotonmu na farko daga jihar Ikkon Najeriya, inda wani sabon rikici akan farashin man fetur tsakanin kamfanin Dangote da kamfanin NNPCL ya kunno kai, bayan da kamfanin na NNPCL ya ce Dangote ya sayar masa da kowane litar tataccen man fetur akan farashin kuɗi naira 890 wato da 98, farashin da matatar Dangote ta ce ba haka lamarin yake ba. Kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da wakilinmu a Lagos, Babangida Jibrin, ya aiko mana.
Rahotannin da ke fitowa daga matatan man fetur ɗin kamfanin Dangote da ke Lagos na cewa kimanin tankunan dakon man fetur na kamfanin NNPC kusan 300 ne suka fara dakon man fetur domin sayarwa a gidajen man fetur daban-daban da ke Najeriya. Fara sayar da man fetur ɗin a ranar Lahadin nan ya biyo bayan yarjejeniyar da aka cimma ne tsakanin kamfanin na Dangote da kamfanin man fetur mallakar gwamnatin Najeriya. NNPC dai ta dage cewa ita ce za ta sai da man na Dangote ga dillalan man fetur masu zaman kansu, abin da ya sa jama'a da kuma dillalan man fetur ɗin ke zargin NNPC da neman yin zagon ƙasa ga kamfanin na Dangote a ƙoƙarin sa na samar da man fetur akan farashi mai sauƙi da kawo ƙarshen ƙarancin man fetur da ake fuskanta a cikin gida, zargin da kuma shugaban kamfanin na NNPC ya musanta. Alhaji Abubakar Muhammad na Baban Yawo wani mai gidan mai ne mai zaman kansa a Najeriya.
Mu ba abin da za mu ce mu sanatoci da 'yan majalisa da shi kuma shugaba Tinubu da mataimakin shi wanda suka ba da dama a sayar mu da Dangote crude oil don ya tace kuma ya sayar. Amma yanzu bita da kulli da suke so su mishi, wai ba zai sayar ma da masu gidajen mai ba, wai sai ya bi ta hannun NNPC. Su NNPC ne mai suka yi ma mutane shekara nawa muna wahala. Mutumin nan a bar shi dama, duk mutumin da yake da tiriliyan 15 ya je ya tsaya Dangote ya sayar mishi mai ya zo domin mu samu sauƙin wannan hali da ake ciki.
Yanzu haka dai NNPC ta ce tana sayan man na Dangote ne akan kuɗi naira 898 kan kowane lita, abin da ke nuna cewar farashin man a gidan mai ba zai gaza naira 900 ba kenan, ko da kuwa a nan birnin Lagos ne za a sayar da man fetur ɗin, ballantana kuma wanda za a yi dakonsa zuwa wasu sassa na Najeriya, musamman ma dai arewacin ƙasar. Dr. Dauda Muhammad Kwantagora masan tattalin arziki ne da saka jari a ƙasar.
Wanda kuma ya shaida min cewa ta leko ta koma ne ga 'yan Najeriya da ke fatan samun sauƙi na man fetur a cikin gida.
To idan ya saye da arha, to ba mamaki a samu sauƙin man da ya tace. Idan kuma ya saye da tsada, to kaga tsadan da kuma wasu kuɗaɗe na ma'adinai da kamar yadda muka bayani, dole zai ƙara su a cikin farashin shi da zai sayar. Kaga su kuma yadda za su saye, su ma sai sun ɗora nasu riba. Amma dai muna sa rai din a ita gwamnati, mai yiwuwa idan ta so a samu sauƙi, za ta iya shiga wani yarjejeniya da shi kamfanin na ganin cewa mai yiwuwa ta sayan mashi da ɗanyen mai ɗin cikin rahusa.
Kamfanin matatan man fetur na ƙasa NNPC, wanda ke da matatun man fetur guda huɗu da kuma depot-depot a jihohin ƙasar daban-daban, ya kasa sarrafawa da kuma rarraba man fetur a cikin gida na fiye da shekaru 25, sai dai ya siyo man fetur ɗin daga ƙasashen ƙetare, a inda kuma ake ci gaba da fuskantar ƙarancinsa a cikin gida. To sai dai a daidai lokacin da nake kammala rubuta wannan rahoto, wata sanarwa da kamfanin Dangote ta fitar ta musanta rahotannin da kakakin kamfanin NNPC Mr. Olufemi Soneye ya fitar da ke cewa sun sayi man fetur din ne akan kowace lita kuɗi naira 898 daga kamfanin Dangote. Sanarwar da kakakin kamfanin Dangote Anthony Chiejina ya fitar na cewa sun sayarwa kamfanin NNPC man fetur din ne da kuɗi dalar Amurka, sai dai kuma sun ba da tabbacin cewa farashin da suka sayarwa kamfanin na NNPC bai kai farashin da take saye daga ƙasashen ƙetare ba. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Najeriya.
Muryar Amurka ake saurare kai tsaye daga nan birnin Washington DC.
To Aisha, an sake danganta tsabar son abin duniya da kuma rashin imani da ke karuwa tsakanin matasan Najeriya da yawan garkuwa da mutane ko ma kashe su don neman kuɗin fansa, kamar yadda za a ji a ƙarin bayanin da wakilin sashen Hausa Muhammad Ahmad Ɗan Asabe ya samo game da yaron nan ɗan shekaru 17 mai suna Awe Jeremiah Paul, wanda kwanan nan ya sace wata Abigail Damilola a garin Lokoja, ya kashe ta, ya ciccire sassan jikinta, sannan kuma ya karɓi kuɗin fansa daga wurin iyayenta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kogi, SP William Aya, ya gaya ma wakilin namu cewa.
Baban ne ya kawo kara da cewa akwai namban da ya kira shi yana cewa aka sace yarinyar ne, ana bukatan kuɗi daga gurin shi. Sai ya kawo rahoton ma shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Kogi, sai aka yi aiki kuma muka kama wannan yaro wanda ya aikata wannan ba, kuma ya karɓi kuɗi 400,000 daga iyayen yarinyar a bayan ya kashe ta.
Wanda ake zargi da aikata laifin, Awe Jeremiah Paul, wanda ya ce shi ɗan asalin ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ce, ya ce ya yi nadamar aikata laifin, sannan ya bayyana min yadda ya yi garkuwa da kuma hallaka ɗalibar a yayin da na zanta da shi yana riƙe da ƙoƙon kan marigayiyar cikin bakin leda.
Ina regretting abu da na yi saboda kuɗi ne, kuma advice zan ba ma parents, abu da yaran su suna nema su ba su, kai su bar yaran su su je suna bin mazaje, domin haka abu ne suna yi, suna nema kuɗi.
Me yasa ba za ka je ka koyi sana'a ba ka shiga wannan harka?
Ni I'm desperate for money, shi yasa na zo na yi wani abu, kuma ina regretting abu da na yi.
Kana da na sana abin da kai?
Na regretting.
Kai mun bayani me ya kai ka ko ka haɗu da ita?
Mu hadu, so na chat na ta up ta zo ta same ni a Felele NNPC.
Lokoja.
Lokoja. Na zo na siya codeine da Sprite, suna bata tasha. Da muka yi kusa da gidanmu, a hankali hankali ta fara jin barci. Kamin na kai ta cikin uncompleted building kusa da wuri na nike, so wuri na strangle nata, sai na ja ta zuwa bush. Shine kawai na dora hanta da kafa da waya, shi na cire wasu parts da an faɗi mu in cire, shi na webile na shi zuwa Ibadan.
To a gaida ɗan Asabe da wannan rahoton.